Barka da zuwa wannan tasha ta Kwagiri TV 24. Idan kai baƙo ne na ziyartar wannan tasha, muna neman ka mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa yayin da mun ɗora sabbin shirye-shiryen za ka gani akan lokaci. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da aminci su tabbata ga mai girma Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi. To jama'a, mutanen al'umman Najeriya da Nijar da mutanen duniya gabaki ɗaya. Na fito ne in ɗan yi tsokaci akan abubuwan da suke faruwa tsakaninmu da Nijar. To haƙiƙanin gaskiya, mutanen Nijar, ina shaida muku, duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan Najeriya in dai musulmi ne kuma Bahaushe, aka ce yau an waye gari wannan abun da ya faru a Nijar tun daga bakin juyin mulki har zuwa wannan yaƙe-yaƙen da aka ce za a yi, idan ya ce muku ya ji daɗi, to ya dai yi ɗena kawai, amma bai san abin da yake yi a rayuwa a zuciya ta ba. Saboda abu dai na farko, shi dai musulmi ya sani Allah ya faɗi, duk wanda ya tadda wani bala'i wanda zai shahi al'umma su halaka, to Allah ya la'ance shi da mai ƙoƙarin tassuwa. Wannan abin da ya faru ga Nijar tun daga bakin juyin mulki tahowa yanzun nan da Najeriya ke ƙalubalantar Nijar, ba wani Bahaushe ko musulmi na Najeriya wanda wannan abun zai ce muku yau ya ji daɗi ne. Amma asali ma sauran waɗanda ke hawan social media, mutanen Nijar suna zagin mutanen Najeriya. To ko da yake wannan abun tun babu wannan matsalolin da ke faruwa na wannan juyin mulki, so da yawa za ka ga wasu mutanen Nijar sun shigo Najeriya sai su ɗora ganin kamar mutanen Najeriya cewa kowa azzalumi ne, kuma mahi akasari ba mutanen kirki ne ba. Abin da ya sa Najeriya akwai abubuwan da muke da su waɗanda ke sa ɗan Nijar yake ganin ɗan Najeriya kamar ba mutumin kirki ne ba. Saboda Najeriya, abu dai na farko, muna da arziki. Sannan baya ga haka, mu Najeriya, duk wanda a cikin Najeriya ƙoƙarin ne ya kai a waye gari ya ga ya samu nahi na kanshi, saboda ƙasar ce tamu ta zamo haka, idan ba ka da shi to ba za a yi komi da kai ba. Shi yasa ko ina ake ganin kamar ɗan Najeriya ya ki halal ya ki haram, amma ba duka kowa ne ɗan Najeriya na kuma ya zamo haka ba. To mutanen Nijar, ya kamata ku ba kanku sauƙi kuma ku ba kanku ruwan sanyi. Ku sani talakawan Nijar da talakan Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ba wani wanda ya yi wani, dukkan mu abin da mun ka ɗauka da mu da ku duk guda ne. Idan kuka ga wani nuna bambancin al'ada ko wani addini ko wani abun nan, to ba daga gare mu na ba, sai dai mu ce muku daga saman mu ne. Kuma mahi akasari su waɗannan saman namu, ko mu nan Najeriya da kuma can Nijar ɗin, kuna da waɗannan bambancin ƙabilanci da sauransu. Abin da ya sa na fito har na yi magana, na ji abubuwa da dama waɗanda ban ji daɗinsu ba ga wasu talakawan Nijar. Dan talakawan Nijar ne, saboda duk wanda ya san abin da yake yi yau ba zai fito yana zage-zage da irin cin mutuncin da suka ƙure mana Najeriya ba, da har da ƙona tutar mu ta Najeriya da sauransu. Juyin mulki dai, idan kuka ɗauka tun ranar da aka yi wannan juyin mulki, kuna ta zage-zage akan cewa Najeriya ta yi ruwa ta yi tsaki akan cewa za ta yaƙi Nijar. Ba Najeriya ce za ta yaƙi Nijar ba, in ma wani abu ne sai dai in gaya muku, in ce muku ita Najeriya an turo ta ne a gaba saboda matsayin da aka bata na ECOWAS. Sannan wannan matsayin da aka bata, ba wata ƙasa ta duniya wanda za a ba wannan matsayin a ce ita ce shugaba kuma wani abu ya taso face ba ta yi magana ba. Ya kamata idan wuta ta tashi, to mutum ya yi tunanin wani gulbi ya kamata ya je ya ɗobo ruwan da zai kashe ta, ba wai ƙoƙarin zuwa nemo wajen ɗiban ruwa ka ɗobo fetur ba ka zuba. Har gobe in ce mu da Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke. Mahi akasari dai yau Akwai ɗan Nijar ɗin da idan ka ce ya koma ƙasarsu ba zai koma ba. Akwai ɗan Najeriya wanda yake Nijar zaune, idan ka ce ya koma Najeriya ba zai koma ba. Sannan ga auratayya ya shiga tsakaninmu da ku, ga wasu abubuwa, amma mahi akasari ɗaya daga cikin abun nan ɗin, ka san sau da yawa idan abu ya tashi, to wasu ƙoƙarin suke yi su haddasa wani bala'i a kai ne. Lokacin da bala'i ya kunno kai, to wasu ba ƙoƙarin su kashe wannan abu ba, a'a, su ƙara har suka wannan bala'in ya zamo wani abu. Kaga irin zage-zagen nan da ake yi, da aka yi ta yi a social media, idan ka shiga TikTok, tun ranar da aka ce an yi juyin mulki, wallahi ni gaba ɗaya ma sai da na goge TikTok ɗina akan irin zage-zage da cin mutunci da abubuwa da nake gani na abun nan. Shi duk wanda aka ce yau ana zagin ƙasa ta kowane ne, wallahi ba zai ji daɗi ba, ko da ɗan banza ne ko. Saboda ita ƙasar ka nan ne kake rayuwa, kake da iyali da ƴan uwa da dangi da kowa da kowa. Kuma idan ka taso, ko me ya taso, aka ce kai ɗan ƙasa ne, ko mene ne, sai ka samu sauƙi a kai ne bisa ga wanda ba ɗan ƙasa ba. Ƙasar ka duk da ta lalace, ƙasar ka ce. Komi lalacewan ta ku, komi arzikin wata ƙasa ba za ka gane shi ba, a'a, ƙasar ka za ka gani yadda ka san ko cikin ƙasar taka a ce yau ga wani gari wanda ya fi kowane arziki, to kana son a ce garinku ne. Baya ga garinku kuma kana son a ce gidanku ne. Baya ga gidanku, in ma ɗaki huɗu ne gare ku, ɗaki uku ko biyu ko ɗaya, kana son a ce ɗakin ku ne. In ma ɗakin ku na kuma kana son a waye gari a ce gare ka ne. To don haka, don Allah mu zanka ba kanmu sauƙi.
Ka abubuwa idan suka taso, mu san menene ya kamata a yi, menene wanda bai kamata a yi ba. Saboda idan zuciya ta ruhe, to sai ta saƙa maka abubuwan da sai ka yi suka koma inda ka sani. Asali ma kamar a shekaran jiya ina kallo ga kafofin labaru, ina kallon wata mata tana magana akan wannan 'yar uwar ku cewa da Fati Nijar mawaƙiyar nan. Na cewa Fati Nijar wai ta hau social media tana ma Najeriya Nijar waƙa, tana ma Nijar dariya akan abubuwan da ya faru. To wannan maganar da wannan baiwar Allah ta yi, ai ba wata magana ce wadda ta taka kara ta karya ba, saboda tana magana ne akan ba wannan sojan shawara na cewa in ka ji ma ka saurari maganar ta, tana cewa Baba Cani, kada ka bari a yaƙi sojojinmu na Nijar, a kashe mana sojoji. Ina mai baka shawara, saboda ga lokacin da Najeriya ta yi yunƙuro akan za ta kawo mana Nijar yaƙi, ba wani wanda ya san menene zai faru. Shi ne take ba da shawara a kai. Kuma ta yi magana, ko da mutum ya faɗi abu ya ce bai faɗi ba, to yana da kyau a ƙyale shi. Kada ku mance wannan Fati Nijar ɗin 'yar uwarku ce. Mu nan Najeriya ta zo ne cin arziki kuma ta samu. Wala Allah wata ran girshi za ta koma gaba ɗaya can ƙasar ta Nijar. Idan kuka yi mata illa ko kuka kashe ta ko kuma wani abu ya faru, kanku kuka yi ma. Ba za ka cika ma cikin ka yuƙa ka koma kana kirari ba. Don Allah irin waɗannan gwamnati ya kamata ta duba ta gani idan wata wuta ta taso ga talaka. Dama shi mulki ana son shugaba mai zahi wajen hukunci, ana son shugaba mai sanyi wajen adalci. To don Allah don Annabi, mulki dai wannan abu in ba da ya faru a ƙasar Nijar ba, ba wani talakan da ya isa ma ya toya tsohon baki ne cikin harka na ƙasashen nan guda biyu. To don Allah don Annabi, Nijar da Najeriya dai tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Idan abu ya samu Najeriya, wallahi ya samu Nijar. In abu ya samu Nijar, wallahi ya samu Najeriya. To don Allah don Annabi, irin wannan zage-zagen da mutane suke yi kan TikTok suna ta cin zarafin mutane, to don Allah don Annabi ya kamata mu bari. Addu'a ya kamata mu zan kai mu sa gaba. Shi wannan bawan Allah da ya yi wannan kuɗin, idan wannan abun shi ne mai alheri ga mutanen Nijar, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da alheri. In kuma ba alheri na ba, shi ma Allah ya canza su ya kawo musu alheri da mu da su gabaki ɗaya. Haka shi wannan da aka anshi mulki gare shi, Bazoum ɗin, idan wannan an san mulkin alheri ne gare shi, Ubangiji Allah ya mai zaɓi mai alheri. Ba wai abun nan ba, ita dai lalura ta duniya idan ta taso, idan wuta ta tashi, to ƙoƙarin mutum zai yi ya samu ruwa, tauki mai kusa gare shi, ya ɗibi ruwa ya zuba. Ba wai hetur ya kamata a ɗiba a zuba ma wuta ba idan ta taso, saboda shi tashin hankali idan ka san farko ne, to baka san ƙarshe ne ba. Yau idan Najeriya ta kai ma Nijar yaƙi, ta jefa musu bam nan yankin boda ta kusa gare mu, kamar irin Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauransu da Katsina. Bama-baman nan suka ƙone na kusa gare su. Haka su ma idan mutanen Nijar suka kaɗo bam, ba zai wuce wannan yankin na Kebbin ba da Sokoto da Katsina. To dan Allah dan Annabi mu tsaya mu san menene ya kamata mu yi kuma menene wanda bai dace mu yi ba. Wallahi da ban so in ce komi ba saboda wannan maganar ni dai ba tawa ce ba. Magana ce ta manya na ƙasa da ƙasa, su suka ga me ya dace a yi. Wassalam, Allah.